Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa, muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan yadda za ku yi chat ko kuma in ce chatting ta hanyar amfani da Bluetooth ba tare da kun yi amfani da data, MB ko kuma kuɗin da yake cikin wayarku ba. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata a baya mun kawo muku bayani akan yadda za ku yi kira da kuma tura message, wato kamar chatting kenan, sannan da tura media file da sauransu ta hanyar amfani da WiFi ba tare da data ko kuma MB ko kuɗi ba. Saboda haka a cikin wannan darasin insha Allahu za mu yi muku bayani akan yadda za ku yi chatting, iya chatting kawai, hira kenan tsakanin kai da abokinka ta hanyar amfani da Bluetooth ba tare da an ja kuɗinku, datar ku ko kuma MB ɗinku ba. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin darasin gadan-gadan. Da farko ana buƙatar da ku je Google Play Store, sai ku je Google Play Store ku ɗauko application mai suna Blue Chat. In mun shiga Google Play Store, sai mu rubuta Blue Chat a wajen search kenan. Blue Chat gashi nan, sai mu danna. Da zarar mun danna, sai mu jira ya gama searching, sai ya buɗe. To ni dama already ina da shi, na riga da na yi download ɗinsa. Ko waɗanda ba ku da shi, za ku je Play Store ku rubuta Blue Chat, sai ku yi download ɗinsa, ko kuma ku duba description na wannan bidiyon, za ku same shi a nan insha Allah. Bayan kun ɗauko application ɗin, yanzu sai ku tura zuwa wayar abokinku, shi ma ku tura mar, ko kuma shi ma ku hau Play Store ku je ku ɗauko. To idan kuma kun riga da kun yi downloading ɗinsa a taku ne, to ba sai kun ɗauko a waccan wayar ba, kawai sai ku tura domin zai ɗan fi sauƙi haka. Yanzu gashi nan mun turo shi ɗaya wayar, gashi nan a ɗaya wayar kamar yadda kuke gani. Shi ma daga nan gashi nan shine wannan Blue Chat. To sai mu hau kowanne sai mu buɗe shi kamar haka. Saboda haka yanzu bari mu rufe data domin kada wasu su yi tunanin ko da data ake amfani ko muka ce da Bluetooth ne. A'a, ba a buƙatar data, ba a buƙatar kuɗi, ba abin da ake buƙata. Hasali ma ko da ba layuka akan wayar taka, in dai Bluetooth yana yi, to abin zai aiki ƙalau ba tare da wata tangarɗa ba. Yanzu ga shi za mu rufe datar tamu, mun rufe ta. Nan wayar ma ita ma kun ga data a kashe take, ba a buɗe take ba, kun gani. Saboda haka yanzu sai mu buɗe shi wannan Blue Chat ɗin. Gashi nan mun shiga cikinsa. Da zarar mun shiga cikinsa, kun ga abin da ya nuno. A wannan wayar ya rubuta search now, nan ma ya rubuta search now. No chat yet, nan ma haka. Saboda haka yanzu abin da za mu yi, sai mu danna kan daga ƙasa, ga inda hoton Bluetooth ya fito. Kowanne sai mu danna, nan ma sai mu danna. Bayan mun danna nan, sai mu danna allow ɗin nan. Nan ma gashi mun danna. Yawwa, again sai mu sake danna allow, nan ma sai mu danna. Yanzu za ta yi searching ne ta buɗo mana. Kun ga idan kuka duba daga sama, Bluetooth ɗin ya buɗu. Na haka mu danna allow. Bayan mun danna allow, to ga scan nan. Kowacce sai mu danna scan kamar haka. To tana scanning, tana searching, kowace waya tana nema kowace waya. Yanzu idan kuka duba, gashi nan LA7 ta nemo WS3P. Saboda haka sai mu taɓa kai kamar haka. To a nan ba chatting za ku fara yi ba, sai kun danna connect. Ga nan inda aka rubuta connect. Don haka yanzu sai mu danna connect. Gashi nan kamar haka. Kun ga ta yi connecting kenan, daga ƙasa rubutu ya fito. Don haka yanzu kenan kawai sai in fara chatting ɗinmu ba tare da wata matsala ba, ba tare da kuma amfani da MB, data, kuɗi da sauransu ba. Da haka yanzu bari mu yi misali ku gani. Misali yanzu gashi mun rubuta assalam. To Kun ga assalam ya fito a wannan wayar. To yanzu kuma bari mu rubuta wassalam. Wassalam. Kun ga shi ma nan ma wassalam ya fito. Misali, ya labari. Mun danna, kun ga lafiya. Nan ma gashi nan kun ga ya fito. Kun ga ba wani jinkiri saboda abun baya buƙatar connecting na network ko kuma MB ko data. Bluetooth ne kawai, iya ƙarfin Bluetooth ɗinka iya ƙarfin connecting ɗin da zai muku. Haka wannan shine yadda ake chatting ta Bluetooth ba tare da data, MB, kuɗi ko kuma wani abin da ya danganci abin da za a ja kuɗi ko bonus ko wani abin ba. Ta hanyar amfani da Bluetooth kawai. In dai har Bluetooth ɗin wayarka yana yi ƙalau, to baka da matsala wajen yin chatting, za ka yi chatting da abokanka ba tare da wata tangarɗa ba. Kamar yadda kuke gani, haka shine yadda ake chatting da Bluetooth. Saboda haka ina fatan an fahimci wannan darasin, kuma abin da ba a gane ba muna fatan za a yi mana comment, sannan kuma a yi liking, ko muna buƙatar da ku yi share ɗinsa zuwa abokanku domin wasu su amfana. Saboda haka a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi yadda ake chat da Bluetooth ba tare da data ko kuɗi ko wani abun ba. Saboda haka ku danna subscribe ga waɗanda ba su yi subscribe ba, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.